أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka kawo maku a wannan yammaci shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Insha Allah, idan ya kasance kana son budurwa amma ta ki ba da haɗin kai ka aure ta, wannan abin da nake cewa, in dai kana son ta na haure, domin in dai ba da haure kake son ta ba, idan ka yi amfani da wannan sirrin ma ba zai yi tasiri ba. Amma in dai ka je da niyan haure, in Allah ya so yarda, idan ka yi amfani da wannan muhibban har ka yi mata, insha Allah za samu nasara, za ka samu nasara a kanta har ka aure ta. Ina fata an gane. Saboda akwai wasu samari suna zuwa wajen yarinya ne su shiga su fita, su samu su yi mata mallaka mai kyau don su cutar da ita. Duk wanda ya yi don haka, insha Allah ba mu yafe ba. Domin mun muna ba da wannan taimakon ne domin mu ma mun san yadda so da ƙauna yake. Zai ka ga wani yana son wata kuma yana son ta da haure ne, amma kuma wasu can sai su dinga janyo hankalinta, kuma ba wai son ta suke ba, ba da aure suke son ta ba. Ina fata an gane. Siyasa muke dan ba da irin waɗannan asirarai. Insha Allah, idan kana son yarinya, kana so ka aure ta, idan ka yi amfani da wannan sirrin, in Allah ya so yadda za ta amince ka aure ta. Domin daga idan ka yi wannan sirrin ko so ɗaya zuwa so biyu ko zuwa uku, in Allah ya so yadda soyayyanka zai yi tasiri, zai yi ƙarfi sosai a cikin zuciyarta. Za ka sace zuciyarta da yardar Allah. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Juma'a da safe shine zaka rubuta, misali wajen ƙarfe 7, abinda ya fara daga ƙarfe 7 zuwa 8, daidai wannan lokacin shine zaka yi wannan rubutun. Daidai wannan lokacin shine ake so ka yi wannan rubutun, kuma ka wanke ka sa wannan kuɗi a ciki. Wannan ayan ake rubutawa kafa bakwai. Wannan aya na cikin Suratu Yasin, wato wala qad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qiluna. Wala qad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qiluna. Wannan ayan shine ake rubuta kafa bakwai. Idan ka rubuta wannan ayan kafa bakwai, sai ka wanke shi a wani guri mai kyau. Idan ka samu irin farin roban nan wanda suke da dan faɗi, sai ka wanke shi a ciki da ruwa kaɗan. Ina fata an gane, ana wanke shi da ruwa kaɗan. Idan ka wanke wannan rubutun, sai ka samu 1,000, ka samu 1,000, ina fata an gane, sabo ƙal ko 500 sabo, sai ka sa shi a cikin wannan rubutun. Kuma idan ka sa shi, dama ka riga ka samu wannan ganyen, wato farin bi rana. Wannan ganyen farin bi rana ma shi ma ka riga ka dake shi, ka mai da shi gari, sai ka dan barbada a kai, sai ka bar shi.
Idan ka yi shi da safe ranar Juma'a, ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8, za ka aikata kamar yadda muka yi bayani. Washe gari ƙarfe 7 na safe, ina fata ka gane, da safe sai ka cire wannan kuɗin, sai ka ɗan shanya ya bushe. Wannan rubutun, in dai da ruwa kaɗan da ya ɗan rage a cikin wannan roban da ka wanke, wannan ruwan sai ka je ka zuba shi a guri mai tsarki. Nan idan wannan kuɗin ya bushe, ba so wannan kuɗin wani hannu ya ƙara taɓa wannan kuɗin in ba wannan wanda kake so ka bawa ba. Idan za ka je zance, sai ka ɗau wannan kuɗin, sai ka tafi da shi, sai ka ba wannan yarinyar da kake so ka bata. Insha Allah, in dai ta karɓa wannan kuɗin, idan ka yi na farko, insha Allah za ka gani canji. In dai abun kaga bai kama ta sosai ba, sai ka ƙara sake. In dai ka yi kamar sau uku, insha Allah zaka gode wa Allah, domin zaka sace zuciyarta da baki ɗaya. Idan mutum ya yi wa mace wannan sirrin, kamar ka sace zuciyarta ne. Na'am, wannan sirrin mallaka ne mai rai da Allah. In dai kana so yarinya tana yi maka jan aji haka da sauransu, da Allah ka yi mata wannan sirrin. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Amma jama'a, da Allah afuwa, ka kira mu a kan namba wayan mu ko ka kira mu a WhatsApp. Amma da Allah kare a tura sako a kan WhatsApp, ko ka kira ta WhatsApp, ko ka kira ta number waya, ko ka ajiye mana tambayarka a comment section. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu amsa maka tambayarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya zaɓo mana mace ta gari dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.